To fa, CP on Top ya bayyana su waye matsalar jihar Kano. 'Yan Katsina sun zazzagi Khadija Abdullahi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato CP on Top, ya fito ya bayyana su waye matsalar jihar Kano. Inda da fari dai ba kowa ya bayyana ba sai wa'annan manya-manyan 'yan siyasan nan, to Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Inda ya ce shi kanshi ya san magana da zai yi a yanzu za a iya sawa a faɗin duniya a kamo shi duk inda yake, amma gaskiya ce dole ya faɗe ta. Sannan ya ƙara da cewa kaf cikinsu babu wanda bai yi mulki ba, kuma kaf cikinsu babu wanda bai yi aiki mai kyau ba. Sannan ya ƙara da cewa su ne manya-manyan 'yan siyasa, ya kamata su zo su haɗa kansu a tashi Kano, domin kuwa in dai aka tashi Kano ba wata ƙasa da za ta zo ta wuce Kano a faɗin Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa ko 'yan Kano ma za su ji daɗin maslahar da za a yi a tsakanin shugabannin guda biyu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Za mu shiga cikin wannan riskin duk da zai iya ba mu matsala a cikin rayuwarmu. A cikin garin jihar Kano, waɗanda suke sawa Kano take komawa bayan mutum biyu ne, Ganduje da Kwankwaso. Za ku iya ɗaukar mataki a kaina a cikin doron duniya, sannan kuma ku ɗauki mataki idan kun je gaban Allah ku kawo hujjar da ku kare kan na kan al'ummar jihar Kano. Na rantse da Allah Ganduje, na rantse da Allah Kwankwaso, da kun haɗa kanku, wallahi Kano sai ya zama state da zai kowanne state ci gaba a cikin Najeriya baki ɗaya. Amma sai ga shi yau raba kanku da kuka yi ya sa abin ya shiga cikin gidan sarauta. Hatta kai sarakunan da muke ganin ƴan uwa ne, muke ganin su a rumfa ɗaya a da, sun raba gari. Har wannan yana iya gaya wannan magana, har wannan yana iya ɗaukar wani mataki da zai ɓata wannan rai. Duk silar siyasa da raba kai da kuka yi a junan ku tun a da. Ku ne jigajigai a siyasa a cikin garin jihar Kano. Me zai hana ku haɗa kanku don mu samu nasara a cikin garin jihar Kano? Ni na san mai son sasanta ku ba, amma dan Allah duk abin da zai kawo Kano ci gaba ku yi mana shi. Ku daina raba kan al'umma, ɗaya ya daina ɓata ɗaya. Wallahi dukkaninku kuna ƙaunar jihar Kano, babu wanda bai aiki a cikin garin jihar Kano ba, babu wanda bai yi aiki a cikin garin jihar Kano ba kaf cikin ku. Duk wanda ya hau yayi aiki, aiki na gaske, wanda idan aka zo aka auna aikin sai an jinjina masa. Amma menene yasa za ku bari siyasa ta haɗa kanku? Menene yasa kuna 'yan siyasa ba za ku haɗa kanku bayan kusan duniya ta kusa ƙare muku? Menene zai sa ba za ku haɗa kanku bayan kusan duk wani abu da kuke nema Allah ya muku? Menene yasa ba za ku zo ku haɗa kanku taimaki Kano ba bayan kun san akwai waɗanda kuke mulka suke buƙatar adalcin ku? Menene yasa a cikin garin jihar Kano kuke raba kan al'ummar ku? Ku fito mana da hujja, ku zo ku kare kanku. Duk wanda ya san yana kishin Kano, kishin Kano ne a cikin zuciyarsa, ya zo kuma ya rubuta mun Kano. Wallahi Kano mu bai ɗaya ne, siyasar mutum biyu nan ce ta raba mu, saboda muna ƙaunar wannan, muna ƙaunar wannan. Sannan ina neman alfarma mutanen Kano waɗanda suke da hankali, ba waɗanda ba su da hankali ba. Mu daina soyayya wacce ta tafi mana ido, mu daina soyayya da za mu ga kuskure ba za mu iya gaya wa inda muke bi gaskiya ba. Da ni da ku da su babu wanda zai ƙara shekara 100 a duniya baki ɗayan mu, saboda hadisi ne ya gaya mana cewa 60 a wasu za a yi. Dan Allah, dan Annabi, Ganduje, Kwankwaso, ku yi duk abin da ya dace a cikin garin jihar Kano. Dan girman Allah, Sarki Sunusi da Sarki Aminu Ado Bayero, ku ƙara yin duk abin da ya dace, ku yan uwan juna ne. Muna son Kano, muna son ci gaban Kano. Ba za mu so Kano ta zauna a cikin wannan matakin da take ba. Nasara kawai muke nema. Idan 'yan Kano suka haɗa kansu, kamar Arewa ta haɗa kanta ne. Muna ƙaunar Kano. Na gode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine 'yan Katsina sun zazzagi Khadija Abdullahi bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine yake tattare na wasu 'yan Katsina da suka fito suna zagin wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Khadija Abdullahi, ƙawa a wajen Sista Zera. Inda a kwanakin baya Khadija Abdullahi ta fito tana ta zazzagin 'yan Katsina akan abin da aka yi wa Ngulde. To yanzu kuwa tura ta kai bango, domin kuwa 'yan Katsina sun fito sun zazzage ta, inda kowa dai a cikinsu ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda har wani yake kiranta da karuwa. Sannan ya ƙara da cewa shi fa iyayensa ɗan halak suka haife shi, dole ya fito ya zazzage ta ita ma kamar yadda ta zazzagi iyayensu. Sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Har yau har kullum ni ne na Real Bakatsini KT1. Khadija, saƙonki ya zo, ya iso inda ake so. Amma ki san wani abu ɗaya zuwa biyu. Kin mamu jakanci, kin tattara da uwayenmu da kakanninmu da mu gaba ɗaya. Kin ce gaba ɗaya ba na kirki, kin ce mamu maguzawa. To lafiya lau, saƙo ya zo inda ake so. Abu ɗaya zuwa biyu, kin ga number one ke ƴar kwalta ce.
Bakatsine wallahi baya neman 'yar kwalta. Durin uwarki, ƙarya kike yi. Uban da ya ba uban uwarki shawarar auren uwar da ta haihe ki.
A tikurti tikawa KT1T.
Mu ai mu na Katsina ne, dan bara uba, wandan roba daidai kugun kowa. Yawa, sai gani sai hali sai sallah nike gama. Ke kin zo ke kwalta, kin zo kina ce mana mu duka maguzawa ne, kin haɗa jimla da uwayenmu da kakanninmu. To don haka mu uwayenmu ba su a ragaye ba, uban da heki ya shinhiɗa mu uwa ta bura. Kina ji ko? Ki kiyaye. Ki kiyaye kawai, ki je ki kama karuwancin ki, shine kawai kika sa gaba. Don haka ki kama kanki.
Ba wai.
Ba ƙarya bane.
A so wani tana da Allah. Wa ma take da suna? Allah ku ga man sunanta.
Khadija.
Khadija ko Khadija kike da suna kowa? Ke ta wani wurin ma da kin dan ci daraja kawai ta wannan sunan, amma ke jahila ce gaskiya, baki san abin da kike yi ba. To ke in ba kina jahilci ba, in ba kina jahila ba, gaba ɗaya wannan magana da kika yi ai jahilci ne yasa kika yi wannan magana. Ya za ki zo ki ce wai a Katsina gaba ɗaya wai duk maguzawa ne babu na kirki? Ke T1T ke garkan muke wanda ƙarfi dan bura uba, kowa ya samu ba shi ba zama wallahi. Ki ba hankali wallahi, mun ci durin koki iskanci.
No be lie.
In kuma kina so mu gani, bari ki ga in janye maki eyeglass ɗin so that you go see me very well.
I swear, Parable.
Wallahi take your time, I swear to God. You don't know what you do, idiot. In na kula tita ta ci ni ba ta da daɗi dan
I swear, Atikurti ya turka ba ke. I swear, no be lie. Oh, all this one na my guy.
Masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa CP on Top ya bayyana suwaye matsalar jihar Kano bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato CP on Top ya fito ya bayyana suwaye matsalar jihar Kano, inda ba kowa ya bayyana ba sai wa'annan shahararrun 'yan siyasan nan wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuma Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce shi ma kanshi ya san yanzu maganar da zai yi za a iya sawa a kama shi, amma gaskiya ɗaya ce, bayan ƙinta sai ɓata. Inda ya fara da cewa ya kamata wa'annan shugabanni biyu su zo su haɗe kansu domin su tayar da Kano sabuwa. Sannan ya ƙara da cewa a kaf cikinsu ba wanda bai yi mulki ba, kuma a cikin mulkin su ba wanda ya aiki ba mai kyau ba, dukansu sun yi aiki mai kyau. To don haka don Allah ya kamata su zo su haɗe kansu domin a tayar da Kano. Sannan kun ji cewa 'yan jihar Katsina sun fito sun zazzagi Khadija Abdullahi bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wasu 'yan jihar Katsina da suka fito suka zazzagi wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wato Khadija Abdullahi hawa a wajen Sista Zira, da a kwanakin baya kowa ya sani Khadija Abdullahi ta fito ta zazzagi mutanen jihar Katsina. To yanzu kuwa tura ta kai bango, domin kuwa 'yan jihar Katsina sun fito su ma sun mayar da martani, inda har wani yake cewa Khadija Abdullahi karuwa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.